أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.
يومنا 5 ga watan Al-Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya dace da 20 daidai ga watan shidda shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Ar-Rahiqul Maktum. Wannan shine karatunmu na 34 ko? 35. Muna ci gaba da bayanin da malam ya kawo dangane da wato yadda rayuwa ta koyarwa ta kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ta kasance a zamanin wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, farkon wahayin da Allah ya mashi. Malam ya ce, amma al'ayatul akhira, amma aya ta ƙarshe, fafiya a cikinta tambihun, akwai fadakarwa, akwai tunatarwa, alama yalhaquhu, a bisa abin da yake riska Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake samun Annabi alaihi salatu wassalam, min adha qaumihi, na cutarwa mutanen shi. To fadakarwa ne akan abin da yake faruwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na cutawar da ake mashi, hatta yufariqahum, har sai ya rabu da su, fiddini, a cikin addini, ko hina yufariquhum, lokacin da yake rabuwa da su, fiddini, a cikin addini, lokacin da ya bamban da su, ya tsaya abota ma Allah, su kuma sun ce sai dai abota ma gumaka daban-daban. To shi yasa suka cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqumu bidawatihim, lokacin da yake tsayuwa zuwa ga kiransu, ila Allah wahdahu, ya zuwa ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Wa bi tahdhirihim, da kuma lokacin da yake tsayuwa game da tsawatar da su da tsoratar da su, min azabihi, daga azaban Allah subhanahu wataala, wa batshihi, da kuma damka Allah subhanahu wataala. Wa qala, sai Allah ta'ala ce, wa li rabbika fasbir, kuma ka yi haƙuri saboda Allah mahaliccinka. Kada ka da abin da ya same ka na zagi, na ɓaci, na ɓata suna, na kamanta ka da waɗansu siffofi da waɗansu wato sunaye waɗanda ba su dace ba, duka yi haƙuri. Na hana ka ka bauta ma Allah, sai dai ka bauta ma gumaka, duka yi haƙuri a bisa duk wata cuta da mutane za su yi maka. Thumma inna matla al-ayati, sa'annan lalle farkon ayoyin, tadammanat, suna kumshe ne da annida'a al'uluwi, kira na sama, kira na ɗaukaka, fi sautil kabiril muta'al, a cikin maganan Allah subhanahu wata'ala babba wanda yake nuna girman nashi. Bintidabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, li hadha al-amri jalal, ga wannan al'amari wanda yake babban al'amari. Farkon ayoyi Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal muddathir, kaga kira ne na Allah, qum fa anzir. Allah subhanahu wataala ya kira shi kuma ya ba shi aiki cewa ka tashi kai wa'azi, ka tashi kai gargaɗi. Wanti zaihi minan nau, da kuma ainihi tada shi daga bacci, wattadathur, da kuma tada shi daga lullubewa da yayi da zani, ya tashi ya karantar da mutane, ya tashi ya kira mutane ya zuwa ga bautan Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Waddif'i ilal jihadi, da kuma ainihin tafiya zuwa ga jihadi, wal kifah, da kuma fama da gwagwarmaya, wal mashaqqa, da kuma ainihi wato wahala, Rungumar wahala da runguma ayyuka waɗanda suke masu tsanani, waɗanda suke ayyuka ne manya-manya. Abinda Allah subhanahu wataala ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wato an tada manzala sallallahu alaihi wasallam daga bacci, da kuma lullubewa da yi, da kuma dumi da yake shi ga jikin shi, ya abin nan ya lulluɓa, ya samu kwanciya hankali. Aka ce a tashi a yi jihadi, a tashi a yi kwama, a tashi a yi gwagwarmaya da waɗannan arnan da waɗannan kafiran. Ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, shine kiran da Allah mai girma da ɗaukaka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka annahu qila, kamar dai an ce, innal ladhi ya'ishu li nafsihi, lalle wanda yake rayuwa saboda kanshi kawai, qad ya'ishu mustarihan, yana iya rayuwa cikin hutawa. Wanda yana rayuwa dan kanshi, ba nauyin kowa kanshi, ko ba haka ba? Yawa, yanzu wanda ba nauyin kowa kanshi, watakila akwai wanda tun da ya tashi da asuba yana ce yana ta bacci, ba mamaki sai yanzu a zahar ya tashi, yana ce yana ta baccin shi kawai, ba ruwan shi, saboda bai ba nauyin kowa kanshi, yana rayuwa ne dan kanshi kadai. Yawwa, saboda haka ko yunwa yake ji sai ya kwance shi ta bacci, ba cikin shi ba ne, ya ba cikin wani ba ne, ba wanda zai mai faɗa ya ce kai ba ka tashi ka ci abinci. To wannan yana nuna kenan cewa kamar Allah ta'ala ya ce ma Nabi sallallahu alaihi wasallam, mai rayuwa saboda kanshi to yana iya rayuwa cikin hutu. Amma anta, amma kai ya Rasulullahi, alladhi tahmilu, wanda kake ɗaukan hadhal ib al kabir, wannan nauyin mai girma, fa malaka wan nawm, me ya hada ka da kwana, me ya hada ka da bacci kuma? Alhali kai kana ɗauke da wannan aiki wanda yake aiki ne mai nauyi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, lalle mu za mu jefo maka magana wadda take magana ce mai nauyi. To saboda haka babban magana ce, babban aiki ne. Duk wanda aka ba ilimi to an hada shi da aiki mai yawa fa, amma kuma aiki ne babu aiki mai dimbin lada irin shi, kuma babu aikin da ya yi sa ka samu kusanci Allah subhanahu wataala kamar shi. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, babu wanda yake kyakkyawan magana kamar wanda ya kira mutane zuwa ga Allah, wa amila salihan, ya aiki mai kyau, wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce lalle ni ina daga cikin musulmi. To kaga babu kamar wannan. In kana so ka samu wato cikakken yabo wurin Allah subhanahu wataala, yabon da Allah ba zai ma kowa irin shi ba, to ka nemi ilimi kuma ka yada shi. Wa malaka warraha, kai da kake ɗauke da wannan nauyi mai girma, ina kai ina hutawa? Ai baka da hutu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tashi, qum fa anzir, tashi kai wa'azi, tashi ka fara aiki. Wa malaka, ina kai wal firash dafi, da kai da shimfiɗa da take mai taushi, shimfiɗa mai ɗumi mai daɗi, ina kai ina ita? Ma'ana duk waɗannan abubuwa duk ba su dace da ainihi in kana son hutawa, kana son rayuwa ingantacciya, kuma neman ilimi dole ne. In ma ba ka yi ba, ka ce saboda nauyin na da yawa kake ɗauka, to sai Allah ya ce ma me yasa kake ɗauka? Ko dan kanka dami ba ka ɗauka, ka ɗaukan ma kanka nauyin kanka mana, domin Allah subhanahu wataala ya ɗora ma ka bauta mai shi kaɗai, kuma ka bauta mai da ilimi ba da jahilci ba. To saboda haka kenan dole sai ka nemi ilimi. Saboda haka a cikin wannan rayuwar tamu babu hutawa. Hutawa shine mi? Bauta Allah subhanahu wataala. Yawa, kamar yadda ka san mutumin da ke neman duniya wahala yake, amma kana kallon shi ya huta, amma wahala yake. Wani gashi ya tara kuɗin, mai kuɗin ne, amma sai ya wata biyu ba a gidan shi, yana can yana ta yawo cikin duniya. In mai kuɗin ma ake magana, babban mai kuɗi, yana ta yawo, ya sauka wannan ƙasa ya tashi ya hau wannan jirgi ya tai wata ƙasa, haka yake ta yi ba hutawa. Amma kuma mi cikin hutu yake, saboda tafiya ce ta daɗi. Yawa, tafiya ce ta samayya, kuɗin ne ake ta samu ana sau kaya, a shiga waccan ƙasa ba wannan kayan, bare ya tai ƙasa kaza ya sau. Wahala yake yi, ba ya hutawa. Kuma da ya zo shikenan Ya kwana sahiya na yi kuma zai ga ya ɗauko mota an shigo gari kuma a diba wasu ayyukan kuma. Ita rayuwar duniyar nan ba wata hutawa cikinta. Babban hutawa shine ka samu kanka bawan Allah, kana bauta ma Allah shi kadai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake ce ma Bilal, arihna biha ya Bilal, ka sanya mana hutu da sallah, ka tada mana sallah mu huta cikin sallah. Wa ju'ilat qurratu aini fi salati, an sanya mani kwanciya hankali na da natsuwata da hutawata a cikin sallah. Haka ibada ita ce hutawa bawa, tare da cewa wahala ce, domin in ma baka yi ta ba ka ce wahala ke akwai, to ka gaya mana wani abu da za ka yi kawai kullum dai zanna kake. To babu wani abu wanda za ka cewa ka yi. To saboda haka kenan duk wanda Allah subhanahu wataala ya gama shi da karatu, to ya gama shi da aiki, da kuma aiki ne irin wanda kowa yake nema. Wal aishil hadi, ina kai ina rayuwa wadda take mai daɗi, irin wadda mutanen duniya suke kiranta da rayuwa mai daɗi, ina kai ina ita, alhali ka ɗauki wannan aiki mai girma. Wal mata'il murih, da kuma waɗannan kayan moriya ɗin masu hutarwa, ina kai ina su. Qum lil amri al azimi, ka tashi saboda al'amari babba, alladhi yantaziruka, wanda yake jiranka. Wal ib'a thaqil, sa'annan kuma ka tashi da wannan nauyin wanda yake, wannan aikin wanda yake mai nauyi. Almuhayya alaka, wanda aka shirya shi saboda kai, aka tattale shi, aka tanade shi saboda kai. Qum lil jihadi, kamar an ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka tashi kai jihadi. Wan nasab, ka tashi saboda wahala. Wal kad, ka tashi kuma saboda hwama, gwagwarmaya. Wat ta'ab, ka tashi saboda gajiya. Qum, ka tashi. Faqad madha, domin ya riga ya wuce, waqtun naumi, lokacin bacci ya wuce. Waraha, lokacin hutawa ma ya wuce. Wa ma'ada mundu dhalika al-yawm, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun wannan ranan bai ƙara komawa ba illa saharul mutawasil, sai dai rishin bacci wanda wani rishin baccin zai iske shi. Mutawasil kenan, mai wucewa, mai sadarwa. Yawa, in yau bai huta, gobe ma ba zai huta ba, jibi ma ba zai huta ba. Wal jihad at-tawil, kuma babu komai sai jihadi wanda yake mai tsawo, ashaq, wanda yake mai wahala. Qum fatahayya, kama an ce ma Nabi sallallahu alaihi wasallam ka tashi ka shirya li hadha al-amri, ga wannan al'amarin, wasta'idda, kuma ka tattali wannan al'amarin. Inna kalimatun azima, ita wannan kalma da Allah ta'ala ya ce mai qum fa anzir, to kalma ce babba, rahiba, kuma kalma ce mai tada hankali, kalma ce mai ban tsoro. Tanzihu sallallahu alaihi wasallama, tana ɗauke Annabi sallallahu alaihi wasallam min dif'il firash, daga gumi in ana sanyi. Kasan ana sanyi zane yana da gumi, musamman zana in mai kauri ne, dara ko bargo, in ka shige sai ka ji daɗi ciki. Duk shi ake ce ma addif. Min dif'il firash, daga gumi da ɗumin da ke ga shimfiɗa, fil baitil hadi, a cikin ɗaki wanda yake shi ma natse yake, ba hayaniya komai cikin shi. Wal hidni dafi, da kuma ainihi wato makwanci shi ma wurin kwantawa wanda yake shi ma mai gumi, ɗaki ne wanda yake da ɗumi. Litadfa bihi fil khadab, domin ka ture da shi a cikin duk waɗansu abubuwa waɗanda suka taru, irin tsanani wanda ya taran maka haka mai girma, tsanani irin na sanyi, tsanani irin na iska, an kana cikin daki kaga duk ba za ka ji shi ba ko. Bainal iz'aj, tsakanin wato kawo hayaniya, kawo rishin kwanciyar hankali, shine iz'aj. Ko bainal za'azi ko tsakanin abubuwa irin waɗanda duk daidai ne. Zazi shine za'za'a, girgiza, tsananin kadawan abu kamar kadawan iska, wal anwa, da kuma nauyuka waɗanda suke kana ɗauke da su.
Wa baina shaddi wal jazb, tsakanin daurewa da kuma sha, fi dhama'irin nas, a cikin zukatan mutane, wa fi waqi'il hayati, a cikin kuma rayuwar da take afkuwa, sawa'an, duka ɗaya ne. Wannan umarni da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya dora manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malam ya ce wa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi, tunda Allah ya ce ya tashi to ya tashi. Fa dhalla qa'iman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawwama yana tsaye, ba da bayan wannan kira da aka mai, akthara min 20 aman, fiye da shekaru 20. Lam yastarih, manzo Allah bai huta ba sallallahu alaihi wasallam, wa lam yaskun, bai kwanta ba, wa lam ya'ish li nafsihi, bai rayu saboda kanshi ba, wala li alihi, bai rayu saboda iyalan shi ba. Qama, a ya tashi, wa dhalla qa'iman, ya dawwama yana tsaye, ala da'wati llahi, a bisa kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kiran mutane ake zuwa ga su bauta ma Allah, su gane Allah subhanahu wa ta'ala, su kaɗaita shi da ibada. Ba a kiran mutane zuwa ga kowa ko zuwa ga wani tsari wanda da suna addini mun yi wani tsari mu zo mu yi ta fama muna kira ku zo ku bi wannan tsarin. Ba ana kiran mutane ne, jama'a ku zo ku bi Allah, jama'a ku zo ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai mun shirya wani tsari ba saboda haka ku zo ku bi mu, wanda ya bi mu cikin wannan tsari musulmi ne, wanda bai bi mu ba a'a, wannan shaidanci ne. Ana kiran mutane ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ka ce ina kiran mutane zuwa ga Allah ne kawai, ba a kiran kowa zuwa ga wani, sai dai a kira kowa zuwa ga Allah. To manzo Allah ya dawwama yana tsaye akan kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yahmilu ala atiqihi, yana ɗauke akan kafaɗar shi, al-ib al-thaqil, aiki mai nauyi, al-bahir, wanda yake aiki ne mai tsada, aiki ne mai daraja. Wala yanu'u bihi ib'ul amanatil kubra, nauyin amana mafi girma, bai manzala bai jin nauyin shi, fi hadhihi al a cikin wannan ƙasar da yake rayuwa a cikinta. Ma'ana nauyi ne babba, amma tunda Allah ya dora mashi to shikenan. Muna ganewa? Tunda Allah ya dora mai, bai jin wannan nauyin. Me yasa? Saboda ma'aikin Allah ne, masoyin Allah ne, zababban Allah ne. To tunda an riga an dora mai wannan aikin, duk wahalar da ke cikin wannan aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya jinta. Ibal bashariyati kulliha, nauyi ne na bil adama dukkan su gaba ɗaya Allah subhanahu wataala ya dora mashi. Domin Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ma aiko ka ne saboda gaba ɗayan mutane, kai musu gargaɗi kuma kai musu bishara. Ibal aqidati kulliha, nauyi ne na aqida dukkan ta gaba ɗaya. Aqida shine imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littattafan Allah, imani da annabawan Allah, imani da ranar lahira, imani da kaddaran Allah. Shi yake ce ma aqida. Mai su shi yake da aqida, wanda baya da su baya da aqida. Wa ibul kifah, sannan kuma yana ɗauke da nauyin fama, gwagwarmaya, shine kifah. Wal jihad, da kuma nauyin jihadi, karan bata da shi da arna, da shi da kafirai, da shi da makiyan Allah, da makiyan shi, da makiyan Alkur'ani mai girma. Fi mayadini shatta, a cikin fagage daban-daban, wurare daban-daban, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi da waɗannan makafartan bayi ɗin. Asha fil ma'arakati, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu rayuwa mai tsawo a cikin gwagwarmaya, a cikin hwama da karawa, shine ma'araka, yaƙi. Adda'iba, wadda take dawwamammiya ta dindindin. Wajen shamsa wa abin nan mene wal qamara da'ibai. Adda'ib shine mai dawwama. Almustamirra, wadda take kuma mai dorewa, mai shudewa, ba ta tsaya ba. Akthara min 20 aman, fiye da shekaru 20 manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam yana ta fama, la yulhihi sha'anun, wani sha'ani bai shagaltar da shi, an sha'anin, daga wani sha'ani, fi khilali hadha al'amal, a tsakankanin wannan lokaci na shekaru 20 da yayi fama, yayi kira, yayi jihadi a cikin shi. Mundu an sami an-nida al-ulwiyya, tun lokacin da ya ji kira na ɗaukaka, ma'ana kiran Allah subhanahu wataala aljalil, kiran Allah ta'ala maɗaukaki mai girma mai daraja. Wa talaqqa minhu taklifa, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo wannan nauyin da Allah ya ɗora mashi daga Allah ar-rahib, nauyi wanda yake mai ban tsoro. Jazahu Allahu anna, Allah ya saka ma annabi sallallahu alaihi wasallama a madadinmu, wa anil bashariya, a madadin bil adama kulli, dukkan su, khairal jaza'i, mafi kyawun sakamako. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fama, yayi ƙoƙari, yayi daga, duk saboda wa? Duk saboda mu. To ba dole mu masa addu'a ba, mu ce Allah ya saka mashi da alkhairi ba? Walaysatil awraqul atiya, takardu masu zuwa ba su kasance komi ba, illa suratun musaghara, face waɗansu hotuna ne 'yan ƙanana, basita, 'yan kaɗan, min hadhal jihadi tawil, daga wannan jihadin wanda yake mai tsawo, ashaq, wanda yake cike da tsananin wahala, alladhi qama bihi rasulullah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tashi da shi, khilal hadha al-amad, a tsakankanin wannan lokacin. Aqsamul wahyi. Karatu na gaba shine kashe-kashen wahayi, rabe-raben wahayi. Wahayin da Allah ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasu gida-gida. Wa qabla dukhuli, kafin shiga, bi mawdu'i hadha al-jihadi, a cikin wurin wannan jihadin wanda aka yi magana can baya. Ara malam ya ce ina ganin min al-ahsani, yana daga abin da yake mafi kyawu, an astabrida, in kawo, in taho, ila bayani aqsamil wahyi, ya zuwa bayanin kashe-kashen wahayi, wa maratibihi, da kuma martabobin wahayi, darajojin wahayi, matakai-matakai na wahayi. Qala Ibn al-Qayyim, babban malami Ibn al-Qayyim ya faɗa, wa huwa yadhkuru tilka al-maratiba, alhali shi yana faɗin waɗannan martabobi daban-daban da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama na wahayi. Ya ce ihdaha, ɗaya daga cikinsu, ar-ru'ya sadiqa, mafarki na gaskiya. Wa kanat, ita mafarkin nan na gaskiya ta kasance mabda'a wahyihi sallallahu alaihi wasallam, ita ce farkon wahayin manzon Allah. Kamar yadda hadisi ya gabata, awwal ma budi abi rasulullahi lazim min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa fi an-nawm, fa kana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaq as-subh. To wannan mafarki mafarki ne na gaskiya. Mafarki annabawa gaskiya ne. Ba abin da suka gani a cikin mafarki gaskiya ne, sai ya tabbata. Yawwa. الثانية نبي ما كان يلقيه الملك, abin da mala'ika ya kasance yana sanya shi, yana jefa shi, fi ru'ihi, a cikin wato zuciya annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qalbihi, da zuciyar shi, min ghairi an yarahu, ba tare da ya ga mala'ikan ba. Ma'ana kamar wata ilhama ce, fa alhama fujura wa taqwa. Muna ganewa ku? Kamar ilhama ce, sai Allah ta'ala ya aiko mala'ika ya jefa wani abu na alkhairi a cikin zuciya annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya je yana son wannan abun, kuma abin ya kasance. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ruhal qudusi, lalle rai tsarki, mala'ika kenan, nafasa, yayi tofi, fi ru'i, a cikin zuciyata, annahu, cewa lalle, lan tamuta nafsun, babu ran da za ta mutu, hatta tastakmila rizqaha, Har sai ta canye arzikinta, sai ta cika arzikinta gaba ɗaya. Abinda Allah ya rubuta maka sai ka canye shi sannan ka mutu. In ruwa ne, in abinci ne, in wasu kayan lambu ne, in wasu kayan marmari ne, suturar da za ka sawa, takalmi, duk inda za ka, ai da arziki ne. Duk abin da za ka yi wanda Allah ya rubuto maka, to da kaga ka mutu to ya ƙare ne. Ko da kana cin abinci ne ka ci rabi, to wannan rabin dama ba naka ba ne. Ko da an kawo ma abinci baka fara ci baka fara ka mutu, to dama ba naka ba ne, na wasu ne. Kai ka ƙara cin naka shikenan. Haka kuɗi waɗanda suke ga hannunka yanzu su ne naka. Lokacin da Allah ya karɓi rayuwarka, to waɗanda kake jiran a kawo ma dama ba za su zo hannunka ba. Fattaqullaha, da haka ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah. Wa ajmilu fi talabi, ku kyautata wurin neman arziki. Ku ba hanyoyi masu kyawu waɗanda Allah ya halatta muku ku nemi kuɗi. Wala yahmilannakum istibta'ur rizqi, kan nawa zuwa arziki ta ɗauke ku, ala an tatlubuhu, akan ku je ku neme shi, bi ma'siyatillahi, da saban Allah. Kaga ka daɗe baka yi kuɗi ba, ka ce halaliyan nan fa anya ana samun kuɗi. Duk wanda ma ka gani kawai kenan ba halaliya ba, haram wace ma. Duk wanda ka gani ya samu kuɗi, to Allah subhanahu wataala ya bashi. Kuma irin dadewar da kai kana yi, shi ma haka ya daɗe yana yi ya samu, ba rana ɗaya samu abun ba. Saboda dan kaga mutum ya daɗe yana ta ne abin nan, ka daɗe kana nema baka samu ba, to kakka saki wannan layin mai kyau da kake saman shi, wannan layin na neman halaliyarka, kakka je ka nemi haramiya. Kuma Allah subhanahu wataala ya hana ka cin haram, bai da amfani. Duk abin da ka samu duniya nan barin shi za ka yi. To me na gaugawa ka yi arziki? Duk wani wanda ka gani mai arziki, shi ma aka ɗauki wasu shekaru can baya, shi ma yana kallon wasu masu arziki shi ba ya da. To saboda haka kuma ba dole ba sai ka yi arziki ba a duniya sa'an nan ka cika gurinka ba. Gurinka ka zamanto ka san Allah, ka san manzan Allah, ka san littafin Allah subhanahu wata'ala da ya saukar da shi ga manzan Allah, kuma kana aiki da wannan, shine babban guri. Ka zo duniya ka gane abin da ya kawo ka duniya, gurinka ya cika. Kai da Allah subhanahu wataala yake so ka zama na ƙwarai domin ya baka abin da bai karewa in ka mutu, in ka tashi gaban Allah, Allah ya baka gidan aljanna. Gaugawa me kake ka samu daudar duniya wadda ko ka same ta sai ka ce ka barta? To saboda haka dan kaga ka daɗe baka samu kuɗi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika ya jefa mana a cikin zuciya, yana gaya mana cewa ka a nemi kuɗin nan ta hanyar da Allah subhanahu wataala ya hana a nema. Me yasa? Fa inna ma inda Allah, domin duk abin da yake wurin Allah, la yunalu, ba a samun shi, illa bi ta'atihi, sai da bin Allah. Abin da ke wurin Allah na aljanna ba za ka same shi ba sai da mi? Sai da da'a ga Allah subhanahu wataala. In ka ba Allah subhanahu wataala za ka samu aljanna. Domin aljanna ta mai rabo ce, mai rabo mai tsoron Allah. Wanda ya samu rabon tsoron Allah to shi ke samun aljanna. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Allah ya ce wacce aljannan muna gadar da ita ga bayinmu wanda ya kasance mai tsoron Allah kadai, Allah yake bashi aljanna. To saboda haka kenan in ka zo ka nemi haram din da Allah ya hana ka, baka ji tsoron Allah ba, kaga baka cikin bayan Allah masu tsoron Allah, ba za ka samu gida aljanna ba. Saboda mi? Saboda ka je ka nemi haram din da Allah ya ce ka neme ta, ka yi haƙuri da halaliya. To wannan wani nau'i ne daga cikin nau'uka na wahayi da Allah subhanahu wataala ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun gabanin mi? Tun gabanin wancan babban wahayin. الثالثة, martaba ta uku, annahu sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kana yatamathalu lahu al-malaku, mala'ika ya kasance yana bayyana gare shi, rajulan, a matsayin mutum, fa yukhatibuhu, sai yayi mashi magana. Kun mala'iku Allah ta'ala ya ba su damar sauya halittarsu, canza daga mala'ikunsu su koma mutane, kamar yadda Allah ya ba mu labari game da Maryam, fatamathala laha basharan sawiya, Sai ya bayyana gare ta mutum madaidaici, ma'ana ya fita daga yan shi yasa ma ta ce tana da Allah ya bata guri. Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, in kana tsoron Allah dan Allah ka ka bani wuri. Yace inna ma ana rasulu rabbiki li yahaba laki gulaman zakiya. Yace mata a ni fa manzon Allah ne, Allah ne subhanahu wataala mahaliccin ke turo ni domin in baki da wanda yake mai tsarki. Saboda haka ni ba mutum ba ne, ke kwantar da hankalinki. To mala'ika yana iya sauyawa, haka yake sauya jima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sifa ta mutum, sai ma annabi sallallahu alaihi wasallam magana ta wahayi. Wahayin zai yi magana ne ce to ga saƙon Allah da ya ce in gaya maka, hatta ya iya anhu, har sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya kiyaye da gare shi ma ya ƙulu lahu, abin da mala'ikan yake gaya mashi. Wa fi hadhihi martaba, a cikin wannan matakin na wahayi, kana yarahu sahabatu ahyanan, sahabbai sun kasance suna ganin mala'ika wasu lokuta, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Umar dan Khattab, bainama nanu julusun inda Rasulillah ittala alaina rajulun, sai ga wani mutum ya hito mun, kaga sun gane shi. To wasu lokuta suna ganin shi mala'ika Jibril ne, amma matsayin shi nawa? Matsayin shi na mutum, ba matsayin shi na mala'ika ba, kuma ba su gane shi ne sai ya tahe shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ne zo wurina. Arabi'a, martaba ta huɗu, annahu kana yatihi, wahayi ya kasance yana zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi mithli, cikin irin kamar salsalatil jaras, ƙara ta ƙaraurawa, ƙararraran irin yadda ƙaraura ke ƙara, shine salsala. Salsala shine min salsalin, min hamayin masno, min salsalin kalfakhar ko? To salsal shine ƙara. Idan ka ɗauki kasko bayan tukunya ta hushe, in kana kwankwasawa zaka ji na kwan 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 ko. To wannan ita ake ce ma salsala, ƙaran ƙaraurawa ko kuma ƙaran kasko. Aljaras kuma shine ƙaraurawa. Ƙaraurawa da yawan nan kamar ƙaraurawa irin ta da ta keke, ko da ke yanzu ma keke ita ce gare shi oda. Yanzu kan mutum ƙaraurawa yana jin ka, ƙara ta yi yawa cikin duniya. Da can duniya kaucin take, ko daga nesa kai ƙaraurawa mutum na ji. To wahayi wani lokaci yana zo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wato kamar ƙarar ƙaraurawa. Wa kana ashadda alaihi, kuma ya kasance shi wannan wahayi shine mafi tsanani akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yatalabbasu bihi almalaku ko fa yaltabisu bihi almalak, sai mala'ika ya cuɗanyi da shi, hatta inna jabinahu, har sai da ya kai ma lalle goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yatafassadu araqan, yana zubar da zufa, fil yawmi shadid al a cikin rana wadda take mai tsananin sanyi. Saboda tsananin wato wannan yanayin na wahayi, sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sanyi ana yi irin sanyi na Madina, ka san ba irin sanyin mu ba ne, sanyi ne karau, busasshen sanyi ne. Idan ana sanyi nan, to sanyin Madina in ana yin shi sai ya linka namu biyu. Sanyi ake yi sosai saboda duwatsu ne, babu kariya. To cikin irin wannan yanayin kuma rayuwa irin ta da wadda duk gidajensa 'yan ƙanana ne da can, babu wata kariya, ba kamar yanzu da abin yake da sauƙi ba, tunda yanzu akwai benaye duk sun tattara ko ina. To wancan lokacin babu su. To amma duk da haka nan ana wannan sanyi mai tsanani, za ka ga gosha Annabi sallallahu alaihi wasallam zufa na zubowa da gare shi saboda tsananin yanayi. Wa hatta inna rahilatahu, kuma har sai da ya kai ma lalle taguwar shi la tabruku bihi ila al-ard, tana durƙusawa da shi ƙasa in ana wannan wahayin. Idza kana rakibaha, idan ya kasance yana haye samanta, ita ma sai ta ji abin ya mata nauyi sai ta durƙusa. Domin Allah ta'ala ya ce qaulan thaqila, Allah ya ce mai magana ce mai nauyi. To Taguwa ma bayan sai samu sai ce kai, wannan kayan sun yawa, bari ta durƙusa. Wala qad jaa al wahyu, kuma lalle wahayi ya taba zuwa marratan wata rana, kadhalika kamar haka, wa fakhdhuhu, cinya annabi sallallahu alaihi wasallam, ala fakhdhi Zaid ibn Thabit, tana bisa cinyan Zaid dan Thabit. Wannan Zaid ne dan Thabit, ba Zaid da Allah ya faɗa cikin Qur'ani. Yawa, wannan Zaid ne dan Madina, wancan kuma dan Makka ne. Wannan daga baya aka fara musulunci da shi, wancan kuma da shi aka fara. Bambancin su kenan. Kuma wannan ya fi wancan harda ta Alƙur'ani mai girma. Wannan yana ɗaya daga cikin matasa mahaddatan Ƙur'ani masu hadda ta ƙinƙari, wanda shi ne zamanin Sayyidina Usman aka sa shi gaba ya tattara Alƙur'ani mai girma. To fasaqulat alaihi, sai cinya annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi nauyi akan cinye shi, hatta kanat taruda, sai da ta kusa ta karya mai cinya. Yadda ya ji abin ya yi nauyi ƙwarai. To kuma ba dama ya ce a ɗan daga mai ƙafa. To wannan shine wato yanayin wahayi wanda ya fi tsanani ga annabi alaihi salatu wassalam. To kuma da ma haka nan ne, lokacin da kake neman karatu akwai wasu lokuta da suka yi wahala cikin lokutan neman karatunka, akwai kuma wasu lokuta masu daɗi wanda kamar ba ma neman karatun kake ba, ko ba haka ba? Akwai kuma wasu lokuta da za to haka abin yake. Shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam kamar neman karatu ne ai. Wasu lokuta su zo da sauƙi, wasu su zo da sauƙi sauƙi, wasu su zo da wahala. Wasu lokuta sai kaga lokacin da kake neman karatu abubuwan rayuwa duka suna Allah ya sauƙaƙe masu, kana ta karatun cikin daɗi, sai ga wani yanayi ya zo, baka san lokacin za ka cire hularka baka kai ma wani ka ce da Allah ya baka kaza, garin ya yi zafi. Baka san lokacin da ka zo ka canya kuɗin hullai, ka zo kuma ka diba cikin kayan ka wani ne mai ɗan haske-haske ba na ƙarshe ba a sayar. A haka haka za ka ganin sai ka dawo da kwamfule ɗaya ko biyu duk ka kashe, kuma sai ka ga daga baya kuma Allah ta'ala ya maido maka. To haka rayuwa take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da irin waɗannan. Kuma wani lokaci zaka ga ka shiga wani yanayi karatun baya shiga, ai duk nauyin ne ita karatun ya ki shiga. Wani lokaci kuma sai ka ga kullum ga masu karatu, masu har da masu karatun allo, kullum sai ka yi rubutu. Rar ta ɗarmo sai ka ga abin ya kiya, ka tashi ka koma gehe don karatun ya shiga, ina kawai ya ki shiga. Ka yi tai ka tashi cikin dare ka ce cikin daren nan Allah yadda sai na haddace. Shiru har gari ya waye, ba kai baka samu bacci ba, kuma karatun bai zanna ba. Ga mutum ma kamar ya ɗan yi wani hushi-hushi ya yi Allah, bari ma dai ya ɗauki takara kawai ya haƙura da har da nan. Kuma da abu ya ɗan kwanta sai kana dawowa sai ka karatu ɗaya biyu uku, dama ka yi can wurin da ka ɗan karanta su biyu sai kawai sai ka ya sauko. To haka rayuwar take. Duk mai neman karatu yana gamuwa da irin wannan. Alkhamisa, wato martaba ta biyar, annahu yara malaka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ganin mala'ika fi suratihi, a cikin suran halittar shi, allati khuliqa alaiha, wacce Allah subhanahu wataala ya halicce shi a kanta yadda yake din. Fa yuhi ilaihi, sai mala'ikan ya wahayi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma sha Allahu an yuhiyahu, abin da Allah ta'ala ya so ya mashi wahayi. Wa hadha waqa lahu marratayn, wannan ya abku ga manzo Allah sau biyu. Kama zakara Allah dhalika fi surati an-najm, kamar yanda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Najm, falaqad ra'ahu nazlatan ukhra عند سدرة المنتهى عند جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آية ربه الكبرى.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane shi, wala qad ra'ahu ɗin nan, zance mafi inganci ya ga mala'ika, ba ya ga Ubangiji Allah subhanahu wataala ba. To kuma wannan ya abu so biyu. Annabi wani wuri Allah ya ce wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin, ya gan shi a sarari bayyananne. To saboda haka so biyu ya ga mala'ika da halittar shi. Kamar yadda farkon wahayi ai kaga ya gane shi ne da kanshi, kamar yadda muka gabatar. As-sadisa, martaba ta shidda, ma auhahu Allahu ilai, abin da Allah ta'ala ya wahayin shi zuwa ga manzon Allah, wa huwa fawqa samawat, alhali kuma shi yana saman sammai bakwai. Lailatul mi'raj, a daren da aka yi mi'raji, aka yi tattaki, aka tai da manzon Allah sama, min fardi salati wa ghairiha, na ainihi wajabta sallah da aka yi da waninta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan wahayi ne na sallah da sauran ibadodi da aka dora manzo Allah, amma nan ba ta hanyar mala'ika ba ne, tsakanin shi ne da Allah mahalicci. Muna ganewa ku? As-sabi'a, martaba ta bakwai, kalamullahi lahu minhu ilayhi, maganan Allah ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, daga Allah ya zuwa ga manzan Allah, bila wasitati malakin, ba tare da mala'ika ya shiga tsakanin Allah da annabi ba. Kama kallama Allah Musa, kamar yadda Allah ya ma Annabi Musa ibna Imrana, ɗan Imrana magana, haka Allah ya ma annabi sallallahu alaihi wasallama magana. Wa hadhihi martaba, wannan martaban, wannan darajan, hiya thabitatun li Musa qat'an, ita ta tabbata ga Annabi Musa yanke tabbas, bi nassil Qur'an, da nassin Alqur'ani. Allah ya ce wa kallamahu rabbuhu, wa kallamahu rabbuhu, ubangijin shi ya mishi magana. Kuma Allah ya ce ya Musa, ba wuri guda ba. Qala ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Kai Musa, lalle na zaɓe ka akan mutane, kuma na zaɓe ka da maganata akan manzanci na da zaka isar. Ka riƙe manzanci na ka kai shi ga mutane, ka riƙe abin da na baka, ka zamanto daga cikin bayan Allah waɗanda suke masu godiya. Wurare da yawa dai Allah subhanahu wataala idh nadahu rabbuhu bil wadil muqaddas tuwa. Da haka Allah subhanahu wataala ya yi ma Annabi Musa magana. To wannan ya tabbata da nassin Alqur'ani. Wa thubutuha li nabiyyina, tabbata Allah ya yi magana ga annabin mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, huwa fi hadithil Isra'i. Shi wannan ya tabbata a cikin hadisin da ya maganan Isra'i da aka yi da manzo Allah, min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan ya tabbata a cikin hadisin Isra'i cewa Allah subhanahu wataala ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana. Wa qad zada ba'dhum, malam ya ce sashen malamai sun kara martabatan thamina, martaba ta takwas, wa hiya taklimullahi lahu, ita ce maganan Allah gare shi kifahan, irin yadda zaka cewa gaba da gaba tsakanin Allah da manzan Allah, min ghairi hijabin, ba tare da hijabi ba. Ai magana da Allah ya ma Annabi Musa magana ce yana jin maganan Allah amma ba ya ganin Allah. Shi yasa ya ce ma Allah arini anzur ilaik, ka gwada mana zatin ka Allah in gani, saboda ya ji magana amma bai ga Allah ba. To shi ma da aka yi manzo Allah a cikin mi'rajin ita ma haka din ne, magana ce ba tare da ya ga Allah ba. To shine nan malam ya ce akwai wata martaba ta takwas da wasu suka ƙara, ita ce martaba ta Allah ya yi manzo Allah magana kifahan, gaba da gaba. Ma'ana manzo Allah yana ganin Allah, Allah na mashi magana min ghairi hijabin, ba tare da shamaki ba, Waya mas'alatu khilafin bayna salafi wal khalaf, ita mas'ala ce ta saɓani tsakanin magabata da 'yan baya, zamanin sahabbai da tabi'ai. Wasu sun ce an gani, wasu sun ce bai ga Allah ba. Abdullahi da Abbas ya ce ya ga Allah. Aisha ta ce duk wanda ya ce muku annabi ya ga Allah ƙarya yake. Wani kuma hadisi na Abu Dharr ya tambayi manzo Allah, hal ra'aita rabbaka ya Rasulullah, ko kaga Allah mahalicinka? Manzo Allah ya ce nurun anna arahu, haske ne, ina za ni ganin shi? Ban gan shi ba, amma dai na ga haske. Wani wuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce hijabuhun nur, hasken Allah, hijabin Allah haske ne, law kashafahu la ahraqat sabuhatu wajhihi mantaha ilaihi albasar. Wato shamaki hasken Allah shamakoki ne da yawa, da Allah subhanahu wataala zai yaya wannan shamakin, da duk inda ido ya kai yana gani sai wurin ya toye, ma'ana da duniya gaba ɗaya ta toye. Me za a toye ta hasken? Ma dai zance mafi inganci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. Intaha, ya kare ma takhsisin yasir, ma talkhisin yasirin, tare da takaitawa yak kaɗan, fi bayanil martabati ula, a cikin bayanin martaba ta farko, wa thamina, da kuma martaba ta takwas. Wanda ke sanya ga bayanin yadda yake sai je dibi littafin Zadul Ma'ad ya dai Khairul Ibad, mujalladi na farko, shayi na 18, farko farkon shi zaka samu wannan bayanai da Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yi. Wallahu ta'ala alam. Al-marhalatu al-ula, zango na farko, min jihadid da'wati ila Allah, daga ainihi jihadin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, talatu sanawatin min ad-da'wati sirriya, wato shekaru 3 daga da'awa ta boyo, da'awa ta boyewa wadda ba a bayyana ta ba, a ɓoye ake kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Sai aka shekara 3. Wake wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana bin komi daki daki, yana bin komi da matakin da ya dace da shi, babu gaugawa, ba sauri yake ba, kamar mu 'yan sauri ba, mu 'yan zazzari, mu yi maza, shi yasa muke batawa wurin gyara, sai mu bata makin ka lallaba. A'a, wanda kai ma ka yi zama wani lokaci ba shirye ba, yanzu ka shirye kuma sai ka ce yau za ka shirye mutane. To kai ma sai ka irin matakan da aka shiryar da kai da su, ka shiryar da mutane. In ka lallaba, ka lallaba a hankali hankali, sai ka canya gari. Bayan ka canya unguwarku, sai ka canya garin gaba ɗaya, amma sai ka bi sannu sannu, ba gauga. Allah ba zai tambaye ka dan me mutane ba su gyaru ba. Allah abinda zai tambaye ka, dan me baka gaya ma mutane ba. Su kuma sai a tambaye su, dan me ko kuma da aka gaya muku ba ku ɗauka ba. Amma abinda ba mai ganewa kenan, sai mu ta ganin a dole ne mutane su bar kaza, su bar kaza, su bar kaza. Wani in ya gana wani abu, lalle ba daɗi ka gana wata shigantaka, ka gana wata shiririta, ka gana wani abu ba daidai ba. A matsayinka na musulmi dole ranka ya ɓaci. To tunanin wani in ya gayyato wa'azi wannan unguwa aka yi, to gobe ba a ƙara wannan abu. Annabi sai da shekara 20 da wani abu ba a bar shirka Makka ba, ana ta yi ba a bari ba, sai da aka yi shekara kusan 21 manzo Allah na ta kira. 20 da shekara biyu kaɗai aka yi. Manzo Allah ya bayan ya shirka ya zo ƙarshe Makka, shekara 2 manzo Allah ya cika. Kaga 21 yake nan ana ta yi. Amma har zuwa ya taɓa yi aka maida shi, aka je ba ya shiga Makka, kuma ya koma. To komi bin shi ake daki daki, a yi haƙuri. Ba za ka yi shiryar da kowa ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Ba ka iya shiryar da wanda kake so ka shirya, amma Allah ta'ala shi yake shiryar da wanda ya so ya shirya. To manzo Allah ya dawwama shekaru 3 yana ta kiran mutane a ɓoye, wanda Allah ya turo shi yana iya bayyanawa, amma bai bayyana ƙarara ba. Qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, Ya tashi ba da nuzuli ma taqaddama, bayan sabkowa abin da ya gabata, min ayati suratul muddathir, na ayoyin suratul muddathir. Bidawati, manzo Allah ya tashi da kira ila Allah, ya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa haythu inna qaumahu, kuma saboda mutanen shi, kanu, sun kasance, jufatan, mutane ne ƙeƙasashi, mutane ne marasa kunya, mutane ne mutanen banza. La dina lahum, ba su da addini, illa ibadatul asnam, ba su da wani addini illa ibadatul asnam, sai bauta ma gumaka, wal awthan, da kuma bauta ma gunki. Duk dai ma'anar su guda. As-sanam shine gunkin da yake da jiki, alwasan kuma shine gunkin da baya da jiki. Wani abu ne kake kamantawa kai, wani abu ne kake gani, kana ganin girman shi, kana ganin matsayin shi, kana ba shi irin abin da za a ba Allah. Babu shi a zahiri, shi kuma gunki ga yanan zahiri. To mutane ne ba su da komai sai bauta ma gumaka. La hujjata lahum, babu hujja gare su, kamar dodo da ake cewa, dodo da fatalwa. A da wasu abubuwa ne yanda ba in ka ce mutum ya gwada ma bai taba ganin su. Ko akwai dodo? Sai da zangi ba mutane tsoro da shi. Babu dodo, amma akwai shi ana jin tsoron shi. Babu hotalwa, yan ruwa, yan ruwa da babu su, duk ƙarya ce, labari. Ko ba haka ba? Kawai in mutum ya ji tsoro ne ya ga wani abu, kawai zai ce ya ga ɗiyan ruwa. Ai da akwai su, da wata rana sai sun shigo gari sun ci mutane, da an yi faɗa da su. Labari ne kawai, abubuwa ne irin na gadin gadin na da ban tsoro na Bahaushe, kuma kowace kabila tana da irin wannan abu. To ba su da hujja illa annahum, sai dai su, alfau aba'ahum, sun samu uwayensu, ala zalika, akan wannan. Wala akhlaqa lahum, kuma babu ɗabi'u gare su, su mutanen Makka waɗanda Allah ya turo manzo Allah wurin su. Illa al-akhdhu, ba su da ɗabi'u na ƙwarai sai dai riko, bil izzati, da izza, wal anafa, da kuma jiji da kai. Shi kare suka iya. Ma'ana suna da izza, izzatun nafs. Kuma duk mutum ana so ya zama yana da izzatun nafs. Ɗabi'a ce mai kyau, kamar yadda muka gabatar can baya. Ma'ana ba za ka yarda a ci mutuncin ka ba, ba za ka yarda a rena ka ba, za ka yarda a wulaƙanta ka ba. Amma a lokaci dai kuma kai ba ka nuna kai wani ne, ba ka shiga haƙƙin kowa, to kuma ka kowa ya shiga haƙƙinka. To ɗabi'a ce mai kyau. Wala sabila lahum, kuma babu hanya gare su, fi hallil mashakil, a wurin warware matsalolinsu, illa sai fa sai takubu kawai. Ba sasantawa, ba magana, ba tattaunawa, a zauna a tattauna a magance matsala. A'a, da rigima ta kawai za ga kowa ɗauko takobin shi, wanda ya wani ƙarfi to sai a zanna lahiya kawai. Takobi ita ce magani. To an kai yanzu irin waɗannan mutane aka tura ka wurinsu a ce ka je kai masu wa'azi, ya za ka yi? Ya za ka yi da su saboda Allah? Gumaka suke bauta ma, ba su da wasu ɗabi'u, kowa jiji da kai yake. Sa'an nan kuma faɗa wurinsu ba komi ba ne, a yi ta faɗa, a yi ta faɗa, ana kashe mutane, a zubar da jini. A ce kuma ta ya za ka yi ka masu wa'azi? Ta ina za ka fara? Wa kanu ma zalika, kuma sun kasance tare da wannan, mutasaddirina, mutane ne masu shiga gaba-gaba, lizza'amati diniyyati, ga shugabanci na addini. Suna kallon addini suke yi, kuma addinin ma su ne jagorori, su ne shugabannin addinin. Fi jaziratil arab, a cikin yankin Larabawa. Aka ce ka je kai masu wa'azi, ya za ka? Su suke ganin suke da addinin, su ne masu addinin, su ne shugabanni, suke jagoranta shi. Kuma kai ka zo yanzu ka ce ba daidai suke ba, da Allah ne za a yi. Wa muhtallina, kuma suna masu riƙe markazahar ra'is, wato a mazauninta babba shine garin Makka ko? To suna zanne wurin, suna riƙe da wato markas. Markas shine sansani, wuri, wurin da kai sansani, Wurin da ka kahu. Ba addinin musulunci ya fara ne daga Makka, saboda suna ga suna riƙe da wurin. Daminina, suna masu garantin hifza kiyaniha, wato kiyaye ginin wannan addinin. Suna ganin inda aka gina addinin to suke riƙe da wurin, kuma sun lamance tsare wurin, babu wanda ya sai ya taba shi. Kuma duniya da ta samu su idanu ana kallon su ne masu addini. To sai Allah ya bayyana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ai gashi ya ce ma da abin da suke ƙarya ne. To kake gani, bayan kowa ya riga ya saki jiki, su suka iya addini, kowa bai iya ba, kowa wurin sa yake koyo. Ta haka tura ka a ce ka je ka kira su, ka ce abin da suke ba daidai ba ne. To manzala da yake yana da hikima, kaga an cikin hikima aka yi hwama da su, aka raba su da wannan abu ba tare da fada ba. In suka ce ya bari, sai ya ce ya bari, kuma gobe ya koma. In aka ce ba mun hana ka ba, kakka kara, ce ba ya karawa. Hikima ake yi, bai gwagwarmaya da su ba. Ba ce ba mu hada, ya ce a ka ai hada da gaske mu hadan mizami, a ba mutum kashi, a ƙwace mutum dukiya, a ƙwace mutum mata, a kori mutum, a kashe mutum ma. Duk wanda manzala ya gani sai ya ce kai haƙuri, wata rana sai labari. Inda ranka ka gani, in kuma ba ranka, Allah subhanahu wataala zai sanar da kai cewa ga yadda abu ya kasance. Hakuri yake ta badawa. Faqad kana min alhikmati, sai ya zamanto yana daga cikin hikima, tilqa zalika, wurin tunkarar wannan, an takuna da'watu, dawa ta zamanto, fi bad'i amriha, a cikin hwarawar lamarinta, sirriya, ta zamanto sirriya ce, yar sirri ce, yar ɓoyo ce. Li'alla yufaji'a ahla Makka, domin kada ya zo ma mutanen Makka kwatsam, bima yuhayyijuhum, da abin da zai tado hushinsu, a koma ana fada ana yaki. Shi yasa sai ai ta yin ta ɓoye. Manzo Allah cikin sirri zai zo ya ma magana, ya ce kaji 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 kaji, kuma ya ga wani shi ma ya mashi, ba sai an tashi an yi wa'azi ba. Cikin sirri wanda ya samu ya ci nasara kan shi shikenan. Shi ma sai ya ce to tun da ka sani, kai ma ka yi ƙoƙari ka samu wasu ka gaya masu. Haka ake ta yi shekara 3. Haka kai ma ɓoye ake, kamar yadda za mu gani nan gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu gyara. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Kuma nan wurin nan sira muke karatu, ana karantun sira aka kawo hadisai, kuma ka jawo ka rubuta hadisai da yawa haka. Bari har gobe mu gani. Ya yi haƙuri har gobe. Alaikum salam. Na da gani. Subhanallah. To da gajin na wanda ya fama da rashin lahiyar cikin shi, wanda mun sha neman mai taimako nan, Musa ba, to kuma jiya Allah ya jarrabe shi da gobara gidan shi. Ya san duka komai ya ƙone ko? To yana bara addu'a, yana bara addu'a, kuma yana bara dawa, yana baran a kama mashi wannan musifa. Allah ta'ala ya sa ta zamanto kafara gare shi, kuma Allah ya tsaye nan, kuma wanda yake da abin taimako sai ya taimaka mashi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mu daga sharrin duniya da lahira. Labin da muke karanta, Allah ka sa ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Ka ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shugabannin mu Allah ka kare mana su daga halalar yan bindiga da yan ta'adda, ya Allah, bakake ko jajjayi. Jami'an tsaron mu da suke, Allah ka kare su daga halalar yan ta'adda da yan bindiga. Mu ma Allah ka kare mu, ka tsare mu daga halalan su, ya Allah. Waɗanda suke ga hannunsu, Allah ka matsa musu sake su, ya Allah. Allah ka kwato su daga hannunsu, ya Allah. Allah ka sa su dawo cikin iyalinsu lami lafiya. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara musu lafiya. Marigayen mu, Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta. Allah ka haɗa mu da su gidan aljanna. Allah ka sa mu kare da duniya lafiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu cimaka mai albarka. Allah ka raba mu da talauci, ka raba mu da yunwa, ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando, ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.